Kuma yanzu in ban da lalacewa ta gwamnati, ka ce za ka yi wa mutum aure ka bashi mace, akwai wanda ya ce sau uku ana bashi mata yana aura. Dan Allah dan Annabi, in ban da zalunci, ka ba mutum mata, ka aura mutum mata sau huɗu, ka bashi buhun masara, ka ba buhun shinkafa da kwalin taliya a lokacin da ka daura masa aure. Ita matar ka bata 200,000, ka ce ta yi jari, ta zo ta haifi 'ya'ya. Waɗannan 'ya'yan sun zama annoba kake so su zama? Ina tarbiyyar su take? Ko kuma tsofaffin da ake basu, mutum shekaru sun kama shi, ya zo ya faɗi ya mutu, ya bar mace da 'ya'ya ƙanana, marayun dole. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Mai girma shugaban jam'iyyar NDC na Kano, NDC sabuwar jam'iyya ce. Mene shirinku na tunkarar zaɓen 2027? Menene kuma ƙwarin gwiwarku da kuke ganin za ku yi nasara?
To, masha Allah, kamar yadda kace NDC sabuwar jam'iyya ce, to amma kuma wanda suke cikin ta ai ba sababbin 'yan siyasa bane. Shi ta yi sa'a ta samu gogaggun 'yan siyasa, sun gajiya shekaran jiya, sun gajiya suna ganin yau. Kuma gogaggu ne, manya ne, wasu ma sun yi gwamnoni, wasu sun yi ministoci, wasu sun yi sanatoci, wasu ga su nan, babu irin kalar mutanen da babu a jam'iyyar NDC. Saboda haka NDC in ka ma ɗauke ta a matsayin sabuwar jam'iyya, to ba sabuwar jam'iyya ba ce, tsohuwar jam'iyya ce domin mutanen da ke cikinta. Kuma a shirye take ta tunkari kowane irin zaɓe a ƙasar nan ta Najeriya, kuma da izinin Allah ta za ta yi nasara akan kowane gwadabi na zaɓe.
Ya kake ganin kamun ludayin mulkin jam'iyyar APC a matakin ƙasa da ma jihar Kano?
To, ita jam'iyyar APC in ka ɗauko ta, ai mu muka kafa ta. Domin jam'iyyu ne suka haɗu lokacin muna ANPP, akwai CPC, akwai APGA, akwai sauran jam'iyyu ACN. Su ne suka haɗu suka yi samar da jam'iyyar APC da tunanin cewa wannan gamayya za ta kawo wa Najeriya mafita. Muka salwantar da jam'iyyunmu muka yi ta. Muna cikinta muka lura cewa halin da ake ciki ta kasa jam'iyyar. Shugabannin ma da aka zaɓa sun kasa. An jefa mutane cikin kunci na bala'in rayuwa kala-kala, duba daga tsaro, duba daga ilimi, duba daga tattalin arzikin ƙasar. Komai ya lalace. Saboda haka mu tun a wannan muka ce to mun bar jam'iyyar. Muka bar ta muka saboda mun san ba za ta kai Najeriya ga gaci ba, kuma halin da har yanzu ake ciki kenan.
Zuwa yanzu dai jam'iyyar ba
Ta kasa, APC ba za ta iya komai ba.
Da al'umma suke buƙata.
APC ba za ta iya komai ba, ta kasa komai, ta kasa kan, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatan mu Allah ya sa talakan da ya ji a jikinsa na halin da yake ciki a yau na talauci, na kowane irin tsaro, musamman rashin tsaro. Ina tausaya 'yan arewa maso irin su Maiduguri ɗin nan, a maso kudu, a 'yan arewa wanda suke irin su Maiduguri nan, su Adamawa, su Yobe, su waye, da kuma irin wanda suke Katsina, Zamfara, da saurarakin su, ina tausaya musu domin halin da ake ciki abin tausayi ne a irin wannan, musamman irin wannan lokaci na damuna. Bayan Allah suna nan an kama su, an ɗaure su cikin sasari, ruwan sama ya musu duka, macizai su zo su shiga jikinsu, kawai saboda zalunci gwamnati ta kasa iya kwato su. Wa iyaz billahi, Allah sawaka.
Me za ka ce game da irin biliyoyin kuɗi da gwamnatin Kano take fitarwa da sunan za ta yi aiki, inda wasu aikin ma za ka ga ta fitar amma ba a yi ba, wasu guraren ma kuma babu su a ƙasa?
Ai comrade, ba za ka san ma babu aikin ba sai ka shiga ƙananan hukumomi na jihar Kano. Idan ka shiga ƙananan hukumomin ma na jihar Kano, ka shiga loko da saƙo na garurruka, karkara, ka ga halin da bayin Allah suke ciki na takaici, na abin tausayi. Amma a birni gashi nan ana kwasar kuɗi, ana cewa ana gada, ana titi, ana waye, masha Allah akwai kyau, amma dai kuɗin da aka ɗiba aka kwasa akan wannan aikin, sai ka ga cewar ai da ma an ɗibe su an je an gina ko an gyara makarantu a karkaru, an musu tituna, an musu gadoji. Domin yanzu a damunan nan akwai garin da yake gari da gari an raba su sai dai bayan damuna. Amma da za a ce an ɗebi wannan dukiyar da ake kwasa yanzu Ba gwamnatin jihar Kano ba ta taɓa samun kuɗi, ko lokacin tsohon gwamna Umar Ganduje ba ta samu kuɗin da yanzu Abba yake samu ba. Me yake da su? Kuma abin da zai baka takaici shine yanzu albashi aka yi a jihar Kano a watan da ya gabata, amma aka ce wai an yi wa ma'aikata aron gizon albashi, wasu an ba su sau biyu, wasu an ba su, an ce kuma an kwato kuɗin. Amma zuwa yau muna 11 ga wata, wasu ina ta gaya maka ma'aikatan har yanzu ba su samu albashinsu ba. Ɗan ƙaramin abu, ɗan ƙarami ɗan albashin mutumin da yake tunanin yana da 'ya'ya, yana da mata, yana da kuɗin da ba su samu wannan kuɗin ba, har yanzu suna cikin halin la haula wala quwwata illa. Wannan ce gwamnati, wannan ce gwamnatin da take tausayin al'umma? Kuma yanzu in ban da lalacewa ta gwamnati, ka ce za ka yi wa mutum aure ka bashi mace, akwai wanda ya ce sau uku ana bashi mata yana aura. Dan Allah dan Annabi, in ban da zalunci, ka ba mutum mata, ka aura mutum mata sau huɗu, ka bashi buhun masara, ka ba buhun shinkafa da kwalin taliya a lokacin da ka daura masa aure. Ita matar ka bata 200,000, ka ce ta yi jari, ta zo ta haifi 'ya'ya. Waɗannan 'ya'yan sun zama annoba kake so su zama? Ina tarbiyyar su take? Ko kuma tsofaffin da ake basu, mutum shekaru sun kama shi, ya zo ya faɗi ya mutu, ya bar mace da 'ya'ya ƙanana marayun dole. Wa ya ce a yi wannan? Kuma ni mamakin da nake ma, ba wanda ya fi ban mamaki kamar shi shugaban hukumar a Hizba da yake aurar da. Ya kamata ya faɗa wa gwamnati gaskiya, wannan fa ba tsari ba ne. Musulunci ma bai yarda da wannan tsarin ba, domin babu dalilin da zaka ɗauki mutum ba shi da sana'ar yi ka aura masa mata, kuma an wani taron ma ya zo ka sake aura masa ba. Idan ya tafi ya gama cinye buhun shinkafa da aka bashi, ya saki matar. Wannan kamar ana wasa ne da sunna. Ni ina ga wannan abun ya kamata mai girma a Daurawa ka tsaya. Ni na san ka jajirtaccen mutum ne, kuma baka tsoro, kuma Allah ne a ranka. To ka fito ka gaya wa kanka gaskiya, kuma ka gaya wa gwamnati gaskiya. Wannan tsarin na aurar da zaura da ake ba daidai ba ne, ko musulunci bai yarda da wannan tsarin ba.
Kenan kamar yadda muka jiyo ana maganar an ɗaura auren, amma har yanzu ba a tare ba sakamakon wasu ba a biya.
To ta ina za a tare? Ta ina za
Ba a biya sadaki ba, ba a tura musu
sama an biya, sama an biya sadaki, sama an biya sadaki. Ka aura mutum aure, ka bashi buhun shinkafa da taliya, ka bata 200,000 ta je ta yi jari. Kuɗin gidan hayar fa? Ko babu kuɗin gidan da za ta zauna? Akan titi za su kwana? Ai ba su da tsari, kuma rashin faɗa gaskiya ne.